To a jamhuriyar Nijar aƙalla mutum 21 ne ake fargabar sun rasu, wasu biyar kuma suka samu rauni sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa motoci biyu a yankin Tera da ke kusa da kan iyakar Nijar da Burkina Faso. Rahotannin da suka fito daga can sun ce 'yan bindigan sun yi wa fasinjoji 19 na cikin wata bas kisan gilla da bindiga, sai suka ƙone biyu kurmus cikin wata motar da kaya. Daga mai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na ranar jiya Laraba, inda wasu mutane kan babura da ake kyauta zaton mayaƙan kungiyoyi masu da'awar jihadi ne suka tare wata motar ɗaukar fasinja ta kamfanin STM a kilomita 5 da shingen farko na binciken kan iyaka na 'yan sandan Nijar. In ji wata majiya ta kusa da kamfanin, daukacin mutanen da ke cikin baskin ne 'yan bindigar suka kashe, in baya ga wasu mata guda uku da suka ware ba su kashe ba. Majiyar ta ƙara da cewa yayin binciken da suka yi cikin motar ne suka gano jaka da bindigar wani jami'in tsaro da ke ciki, shine suka buƙaci 'yan cikin motar su fitar musu da shi. Kin yin hakan ne ya tunzura su suka cinna ma motar wuta. Sai dai a cewar hukumar 'yan sanda, kimanin mutane 19 ne suka rasa rayukansu yayin wannan hari. Wasu biyar daga ciki kuma suka jikita, sai wata motar ta dakon kaya da ta hito daga Tera za ta nuha Burkina Faso, ita ma suka cinna mata wuta, kamar yadda magajin garin Tera Hamma Mahmud ya shaida mana ta wayar salula.
Mutane 19 aka kashe da bindiga, biyar sun yi rauni cikin bisu ɗin nan. Da ya hito Burkina shiga Nijar, kilomitar 5 zuwa 8 ne wurin da aka samu hazarin. Amma akwai wata mota talem da suka sa wuta, mutane biyu suka mutu cikin wannan wuta, sun ƙone. Kamar shekaran jiya da dare akwai wani gari mai na bakin isa, can ma aka kashe wani tsoho wajen shekara 82. Wannan abun ya tashi hankali ko ina. Dan la commune de Dargolo Sud kuma aka yi kashe-kashe can.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da 'yan bindigar ke tare motocin sufuri suna kashe fasinjoji a wannan yanki na jihar Tillabéri. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai makwabciyar Nijar ɗin Najeriya, inda fiye da shekara 6 kenan tun bayan rikici tsakanin